Aisha Humaira ta ɗauka wa kanta jangwam, an zargi Sadiya Haruna da cin zarafin wani ɗan canji a Saudiya. A yayin da ake tsaka da cece kuce kan rikicin auren Sayyida Sadiya Haruna da ta tsallake mijin da auren ta tafi ƙasar Saudiya. Wanda daga can ɗin ma kullum ana live ana tone-tonen asirin juna da ita da mijin nata. Hakan ya saka aka yi kansa da ƙorafin yadda suke wulaƙanta aure. Duk da dai tun kafin auren dama an yi zaton rariyar za ta zubar da ruwa. A yanzu kuma sai ga wani labari da yake yawo cewa Sadiya ta ci zarafin wani ɗan canji a ƙasar, yana kuma shirin ɗaukar matakin hukuma a kanta. Inda wannan ma'abociyar TikTok ɗin Babiyana ta bayyana da Sadiyan ta yi wa ɗan canjin mai suna Umar zamba cikin aminci gami da sa bidiyon inda suke jayayya. A cewar ta ma sun bashi kashi bayan sun masa sama da faɗin riyalansa.
Wayana mana, ga wayana an ki ga nuna miki mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ke hajjiya ƙarshen zamani, iskancin naki da tambilanki da rashin mutuncin naki baki ƙarace yin sa a Najeriya ba sai da kika wanke kafafunki kika tafi Saudiya, kika je kika kira mai canjin kuɗi, ya zo ya yi miki canjin kuɗi, kika tura mai naira, ya irga riyalan shi ya ba kika je har kika siyi ɗan gwal ɗinki da zaki siya 24 hours bai gani ba, ya tattara ina shi ina shi yan kafafun shi ya dawo hotel ɗinki ya ce ki bashi. Ke da ƙawarki kuka haɗu kuka yi mai mugun duka. Eh, ga bidiyo nan a gaba zan sa musu, dan ni kin san komai na da shaida nake yi. Yanzu fi sabilillahi wa rasuli, abin da kike yi tambelancin naki ya kai har garin Saudiya. Bayan shekaran jiya an kama ki da kwarto, haka aka ce, ba ni na faɗa ba. An kama ki da kwarto, ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban zo na ɗora update ɗin nan ba ma na kama ki da kwarto, sai gashi kuma yanzu damfara kiri-kiri da rana tsaka. Ku lallai ba ku da gashin wane sai kun yi kitson wane. Shi yasa fa na ce za ki iya sai da babaki akan kuɗi. Wallahi kuma ban yi ƙarya ba, you always prove me right. Kin ga wa'annan yatsun nawa, our fingers are not equal. Ki haƙura mana, baki kai wajen ba, you are not there yet. Ki bari sai kin je. Ke lallai sai kin burge yan TikTok, sun san fa ke jaka ce, tsinanniya ce ke kuma dabba ce. You are classless bitch, that's who you are. Baki gane ba ne ba. Kin gane me nake nufi? Wallahi tallahi ki yi wa kanki faɗa. Wallahi ki yi wa kanki faɗa. Ba na son a ce kin je maka kin dawo da hannu guda ɗaya, saboda billahi lazi hukuncin sata a Saudiya gundule maka gundulmi ake, ko kuwa ba haka ba, bestie? Wallahi gundule mata gundulmi za a yi. Idan ta sake a ƙara gundule ɗaya, in ta sake kai ƙarshe, wallahi in dai sata ne juninta sai ta dawo daga ita sai ka sai gangar jiki. Ko ƙarya nai?
Wai baki ma sani ba.
Fesa min.
Wai da ta karɓi kuɗin nasa.
Da ta karɓi kuɗin nasa.
Sai ta mar fake alert.
Ta mai fake alert. Ke dai kwai tsinanniya, na rantse da Allah.
Fake alert fa, bawan Allah ya zo tana ta kokkoye room number ta.
A
Sai da wata kawar shi ta kai shi, da ta shigo ciki ta cikume shi tana bubbuga lokacin da take bubbuga mishi ƙirjin shi na.
Gaskiya ya sha.
Ke Shi fa ya kira ni fa ya gaya mun fa.
Ya sha ƙasa. To ta yi zaman gindin gada a Legas.
Yasa nace turo min da bidiyon da na aiko miki yanzu zaki posta in fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma Namiji kisa a Saudiya ba a faɗa da
Ba a faɗa da mace, ya tsaya ganin ikon Allah ta.
Yanzu dai shi ya ce zai ɗauki hukunci, Sadiya dai ba za ta dawo Najeriya lafiya ba, za a kai ta prison.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai kai, wallahi ki wa kanki faɗa. Ta.
Kawai yanzu dai Sadiya bata musanta wannan batun ba, sai dai wani ɗan TikTok da ya bayyana shi abokin Umar ɗin ne ya ƙara tabbatar da labarin gami da saka sautin muryar Sadiyan sanda take kiran Umar ɗin ya zo ya yi musu.
Ba ta san da ba, to me a riba na na mata kazafi ko na mata shari? Da bata shigo hanyar mu ba, wallahi ba za mu shiga hanyar ta ba. Me haɗi na da ita? To abin da nake so kai understanding dai, ko in ce ku yi understanding, ku masu kare ta ko kuma kuna ganin wai shari zan mata, me haɗi na da Sayyida Sadiya Haruna? Ta shiga hanyar mu ne. Shine kawai abin da nake so ku fahimta, ku saurara.
Umar, masoya ashe ta yi maka magana tana son canji. Wallahi mun je mun nema sama da ƙasa ba mu samu masu canji ba, kuma ina bukatan kuɗi wallahi. Don Allah ina kake? Ka zo don Allah ka yi mana canji. Ko da ba yawa, kuɗin hannunmu ne ya ƙare. Sai na ji ka.
Yauwa Umar na ina wannan dan Allah dabinon da ake siyarwa riyal 10 10 nan, dan Allah ka taho min da shi.
To, masu baki da kunu ya ne ya ne da sauran evidence ma a jira zuwa za mu zo da gayu.
Ka taho min da shi sai ka ma cire a cikin kuɗin da ruwa dan Allah. Na gode.
Waya na niki ki ga nuna miki mana.
Tab. Ai idan kana TikTok a nan za ka ƙara tabbatar da rikicin duniya da mai rai ake yi. To idan ka mutu ka huta. Kai, ki wanke ƙafa tun daga Kano ki tafi Saudiyya yin faɗa. Farawa. To ai a nan za ka tabbatar da mu maza ƙananan 'yan iska ne. Idan kana kallon rikicin mata ko sai ka dinga ganin abin kamar darakta ne ya zauna ya yi scripting ɗin abin ne ko yaya ne somehow. Fura uwa. Amma fa Allah na roƙe ka for the favor of matan ma, Allah kar ka nuna ni ranar da wai mata biyu za su rufe na ɗaki su yi ganganci su ce za su daka. Ha ha ha. Na rantse muku da Allah ɗakin nan siya mana kaɗan. Duk girman ɗakin nan da kuka rufe ni a ciki za ku dake ni ku mata, to gaskiya ɗakin nan zai iya mana kaɗan.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar ba da magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen ba da maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
A nan kuma Aisha Humaira ce ta shiga tsakan mai wuya biyo bayan wani taimako da ta yi ya zame mata jalli juga. Domin kuwa a kwanakin bayan wani matashi ya zo daga Bauchi inda ya dinga gararan ban neman ta har ta kai ga ya fara wulaƙanta domin har rashin lafiya ya yi bayan ya bayyana an sace masa 'yan kayansa. Humaira da ta ji labari ta saka aka nemo sa, aka nema masa lafiya ta kuma yi masa sha tara ta arziki, ta sa a mai da shi garinsu gami da bawa mahaifiyarsa jari da kuma ɗaukar nauyin karatunsa. Sai dai kuma kamar yadda ta bayyana, tun a hanyar kai shi yaron ya sille ya dawo. A taƙaice dai yaro ya ki zama a gurin iyayensa, shi lallai sai dai ya zauna a gurin Aisha Humaira. Lamari har da iskokin ƙarya da sauransu, wanda ita kuma ta ce ba za ta iya riƙe shi ba, duba da ita ma ba mazauniya ba ce. Wannan dalili ya saka ta fito ta yi bidiyo duk inda aka ga yaron kana ma ƙara alaƙanta ta da shi. Ta danƙa shi a hannun iyayensa ya dawo, an sake mai da shi ya dawo, don haka ta zare hannunta.
Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da dare, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. To gaskiya sau da yawa idan mutane suna ƙin yin taimako, kada a ga laifinsu, saboda wasu taimako yana zama wa jarabawa a gare su. Wasu yana zama tashin hankali, wasu yana zama bala'i, wasu yana zama masifa. Alhamdulillah akan samu waɗanda yakan zama alkhairi a gare su. To ni dai gaskiya na yi wani taimako wanda ya zo ya zama min alaƙaƙai, ya zama min ƙarfen ƙafa, na rasa yanda zan yi da shi. Na yi ta ƙoƙarin dai in ga cewar Abin ya tsaya a inda ya kamata ya tsaya, to abin kuma ya ƙi yiwuwa. Ina ga dole sai na fito na yi magana, ko Allah zai sa in samu taimakon wasu mutane daga cikin mu. Kwanakin baya, kamar sati 2 da ya wuce, akwai wani yaro da aka yi ta saka hoton shi, aka ce ya zo daga Bauchi saboda ni ya daɗe bai ganni ba, har ya zo ya kwanta ya fara rashin lafiya. Mutane suka tsince shi a wajen Alhamsatowa a nan Zurot, aka ɗauke shi aka yi shi asibiti. Da na ji labari na sa aka bincika inda yaron yake. Ranar ma na daga tafiya, amma ina daga tafiya ban tsaya a ko ina ba sai inda yaron yake. Lokacin an duba shi daga asibiti, aka dan ba shi dai dan taimakon gaggawa da ya kamata, ya dan warware, sai aka dawo da shi wajen 'yan sanda na nan Kwalli ne ko Kwalli, ina ga sunan police station din Kwalli Division. Na zo nan na gan shi, muka zauna, muka ci abinci tare, muka wato yana gani na ma ko da na zo na samu da ya warware, alhamdulillah. Aka yi wannan ya wuce. Da washe gari zan sa a mai da shi, sai aka yi shawara akan kwara a kirawo magabatan shi, tunda sanda aka yi postin ɗin abin shi an samu wani makwabcinsu da ya kira waya ya ce ya san shi. Muka roƙe shi alfarma akan ya haɗa mu da mahaifiyar yaron. Aka dai magana da ita. Washe gari da safe shi makwabcin nasu da mahaifiyar yaron suka taho tare, suka zo har Kano, aka ba su yaro su tafi da shi. Da aka ba su yaro su tafi da shi, to dai a yanda suka faɗa, na kashe kuɗi da yawa akan yaron nan. Dan a daren irin na sa an kai su masauki, duk dai abin da ya kamata a musu an musu. Nace su to su tafi da yaro, dan na tambaye shi yana zuwa makaranta, ya ce mun baya zuwa. Na ce mishi in na saka shi zai rinka zuwa? Ya ce mun yana. Ce to in Allah yadda ni na yi alkawari zan ɗauki nauyin karatunsa. Mahaifiyar shi kuma sakamakon na ga tana da ƙaramin ƙarfi, ce insha Allah rabbi zan nema dan wani abu in bata domin ta fara sana'a ta ci gaba da kula da ɗanta. Akan haka aka rabu. Da suka tafi tasha dai, a yanda aka faɗa min, tun a tasha suka nemi yaron nan suka rasa. Da suka neme shi suka rasa, suka ga sun ci gaba da bata kansu lokaci, sai suka kama hanya suka tafi suka bar yaro dai ba su tafi da shi ba. To a daren sai na ji labari an ce min an ƙara ganin yaro, tunda area Zuro ne akwai mutane da yawa da suka sani, kuma da yawa sun san labarin cewar yaron nan waje na yazo. Aka neme ni aka ce min ga yaro nan an gan shi a Zuro ya dawo. Na ce to akwai wani bawan Allah da muke da kyakkyawar alaka da shi a cikin mutanenmu, sai shi ne ma kira ne ce jaji ya gashi gashi ga wannan. Ce mishi to wani taimako zaka iya min akan shi? Ya ce min in babu damuwa zai iya tafiya min da shi gidan shi ya je ya kwana. Magidanci ne, ɗauke shi ya tafi da shi gidan shi ya je ya kwana. Na ce mishi to washe gari da safe dan Allah ta bai tashi da wuri ya je ya kai shi ya danka shi a hannun iyayensa. Tun a daren ma na sa ya kira wannan makwabcin nasu da suka zo su tafi da shi da mamansa a waya. Muka yi magana mu uku, conference call, da wanda ainihin ya fara tsintar share saka shi a media. Duk dai muka yi conference call akan me yasa suka iya tafiya suka bar yaro, ya kamata tun a ranar su faɗa, bai kamata dai su tafi. Suka ɗauki mistake ɗin da yake ɓangaren su na barin shi da suka yi tun farko. Na ce to in Allah ya da gobe da safe wannan bawan Allah zan saka shi zai damu ku da yaron ku har gida. Daga garin Bauchi ya zo. Na tashe shi da sassafe kama hanya ya tafi da shi Bauchi. Yaron ya ce ba shi da waya, mahaifiyar shi ba ta da waya. Na siya wayoyi guda biyu, na ɗauki abin da zan ɗauka na ba da, na ce aje a kai musu, ya zauna a gaban maman shi, Allah ya da za mu rinka yin waya da shi. Aka yi wannan ya dawo. Bayan ya dawo da kwana 2, yaro ya ƙara hawa mota ya dawo. Yaro da ya dawo, aka sake ce mu an ga yaro, aka kira, na ce kai me ya faru, ba na sa a da kai gida ba? Aka haɗa da shi a waya wanda suka ce mun sun gan shi ɗin. Eh wallahi ya dawo ne sakamakon ya dai faɗi ƙaryan shi da gaskiya, ka san sha'anin yaro. Kuɗin da aka bashi an ƙwace, wa ya mutu ya tashi, dai faɗi ƙarya da gaskiya. Na ce to shikenan. Muka sake magana da wanda ya mai da shi da farko. Sai muka ɗauki shawarar kwara a ɗauke shi a kai shi Hisba. Duk ina da videos ɗin da hotunan duk abubuwan da suka faru. A ƙarshen bidiyon na gaba ki ɗaya zan ɗora muku. A kwara a je a yi reporting a wajen Hisba, gashi gashi yaron ya zo saboda ni na sa mamashi su zo su tafi da shi, ya zille daga hannunsu, na sa an mai da shi so ɗaya ya ƙara da na sa a mai da shi na biyu. To ya kamata a yi reporting a wajen Hisba da duk inda ya kamata kafin a sake koma. Aka ɗauke shi aka kai shi Hisba. Ranar da a Hisba ya kwana, rana na biyun kenan. Ya kwana a Hisba, suka yi rubutu, aka yi takarda, ma'aikatan Hisba suka wakilta mutum guda ɗaya akan aje a kai yaro gaban iyayen shi. Aka kai shi, aka samu baban shi da maman shi da mai anguwa ne ko mai gari ne, aka dai sami dattawa dai wanda suka kamata a ce an sanar musu. Aka ce to gashi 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 nan yaron ku yana zuwa wajen wannan baiwar Allah, ta ce ita a maido da yaro ya zauna a gaban ku da sauransu. Aka dai magana da za a aka yi rubutu komai da komai, idan yaro ya ƙara dawowa ba waje na ya zo ba. To yanzu dai in taƙaice muku labari a yau ɗin nan, yau 1 ga watan da nake wannan bidiyo, ga yaro na an daɗa kira na an ce min ya dawo. Sai ya tsiri wani abu, yaron nan acting yake yi.
Ran da ma za a mai da shi dama na farko, ran da na sa wannan wakilin na ya mai da shi, tun a tasha yake ta bori, ya ce shi babu inda zai tafi. Shi a Kano zai zauna, kuma a Kano ma shi a wajena zai zauna. Ina zan iya? Wallahi ba zan iya ba. Ban san yaron nan ba, ban san daga inda ya tafi ba. Taimako na yi domin Allah, babu dalilin da zai sa a ce dole sai na zauna da yaro. Ni ma ba zama nake waje ɗaya ba, sana'a ta yau ina nan ina can, ba na zama waje ɗaya ba, zan ma iya riƙe shi ba. Allah ya gani ba zan ɗora maka kaina abin da Allah bai ɗora min ba. To yanzu haka magana da nake muku yanzu a daren na an ƙara ce ma an ga yaro. Yana can yana kwance a wani waje, an mai mun bidiyo an tura min, shi ma bidiyon zan ɗora muku. Yana can yana tabori yana birgima, wai yaron nan sai ta da aljanun ƙarya yayi ta rashin mutunci kawai saboda a ce da gaske ne, shi babu inda zai zauna a Kano sai a wajena. To taimakon da Allah ya mun tun farko dama ba a ma danganta shi ma da inda nake ba. Duk abin da za a yi sai aka yi shi akan hanya. Wannan mutumin da ya je ya kwana a gida ya ƙara koma gidansa, shine ran da ya kai shi Hizba kenan. An dai yi komai a rubuce, an yi komai da wajewa. To ni dai yanzu ban sani ba, ban san su waye za su iya taimaka ma akan wannan kes din ba. Ni dai dan girman Allah a raba ni da yaron nan, a raba ni da shi. Taimako ne na niyyar dan Allah. Duka sau hudun nan da aka yi ta zirga-zirga, zuwan farkon da suka yi tun daga can ma da za su zo ni na ba da kuɗin motar su suka zo, na ba da na koma ya gudu, na ƙara ba da aka mai da shi, na ƙara ba da aka sake mai da shi, yanzu ya ƙara dawowa. Duka ba ƙaramin kuɗi nake kashewa ba wallahi, duk saboda in ga ya kwantar da hankalin shi ya zauna, na masa taimakon da na niyyar yi dan Allah. To abin ya gagara. Allah ya gani ba zan iya ba, na yi iyayi na. Duk wanda ya ƙara ganin yaron nan, ba ni da alaka da shi. Na bi duk hanyar da zan bi domin yaro ya zauna a wajen iyayensa, bai zauna ba. Ni dai abin ya fi ƙarfi na gaskiya. Dan Allah dan Annabi, walau ƴan uwan shi daga Bauchi ku yi ƙoƙari ku raba ni da shi, walau hukumomin da suke Kano ku yi ƙoƙari ku raba ni da shi. Yaron nan ya daina zuwa wajena, ya daina zuwa wajena. Na gaji, na yi iyakacin abin da zan yi, na yi niyyar in taimake shi har iya tsawon rayuwa in Allah ya ba mu iko da rai da lafiya, amma yaƙi ɗaukan nauyin karatun shi na yi niyyar yi, in ba mahaifiyar shi sana'a, jari da za ta rinka sana'a. To yaro ya ki zama waje ɗaya, kullum yana hanya, wai shi dole a wajena zai zauna. Ta ina zai yiwu? Ba a rayuwa haka. Ni dai dan girman Allah ina roƙon alfarma a wajen 'yan uwan shi da iyayen shi da makwabtansu da 'yan garinsu da kowa da kowa, dan girman Allah ku taimake ni ku raba ni da yaron nan. Kwanaki akwai wata baiwar Allah da ta shiga irin wannan matsalan a TikTok ɗin nan, ita kuma akan yar aiki ne. Ba sai na faɗi sunanta ba, amma ta sani. Ita ma na ga ta yi ta postin akan irin wannan kes ɗin. Ashe abin yana zuwa kaina. To Allah Ubangiji ya kiyaye. In ma wani abu ne yaron ne yake nufi na da shi, Allah Ubangiji ya mun tsari daga sharrinsa. Nagode. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wai acting yake yi, gashi nan shi ba zai bar Kano ba, shi ba shi da lafiya, shi kawai Kano yake so ya zauna.
Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan yaro an kawo shi hukumar Hizba, kuma yau insha Allah za mu danƙa shi ga wakilinki in Allah so ya yarda, kuma za a rubuta takarda za a bashi don cewa dukkan wani abu da ya dawo ya zo ya zama na ce bayan kin tsame hannunki, in wani abu ma ya ɗauko, to hukumar Hizba ta sani, kuma yaron ma sani, kuma gashi a rubuce za a ɗauka a bayar.